Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi muku alkawari a wannan ƙarshen watan ne dama. Muka ce za mu sa muku sabuwar gasa akan littattafan da muke karantawa, wanda kuma muke neman na ɗaya da na biyu har da na uku wannan karan. Waɗanda suka samu nasara su ne za su shigo cikin dandalin nan namu na Duniyar Hausa Novels a cikin shirinmu da muke gabatarwa na Daga Masoyanmu, domin su ma a dama da su. Kuma gasar za ta kasance ne insha Allahu a cikin littafinmu na baya-bayan nan da muka karanta muku shi, mai suna Nur Alhayat, littafin da marubuciya Lisa Daidar ta wallafa. Sai ku kasance tare da mu ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Har ila yau gasar dai ta wannan karan ta daban ce, inda za mu sa muku shirin gasar kafin awa ɗaya da lokacin da muka faɗa muku, wato ƙarfe 8 na dare za mu sa, amma gasar ba za ta fara ba sai misalin ƙarfe 9 lokacin da zai cika. Kowa da kowa zai iya ganin shirin kafin ƙarfe 9 ta cika, ta yadda kowa zai shirya ya tsammace shi. Muna godiya da kasancewa da kuke a tare da mu ko da yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi. Da fatan Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Kada dai ku manta, ranar Juma'a za mu kawo muku shi da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Amma kuma zai zo muku awa ɗaya kafin lokacin ya cika, ta yadda kowa zai samu damar ganin shi, amma sai 9 ta cika daidai za a fara sauraro. Bisalam, mu kwana lafiya.